Karatunka da yawan digirinka da iliminka akan tattalin arziki da ƙwarewarka akan kasuwanci ba shi zai sa ka samu kuɗi ba. Wanda bai da ilimin komi, bai da jarin kokobo, iyayensa ba su haifi kuɗi ba, iyayensa ba su haifi arziki ba, kuma ba su gada ba, amma shi sai ya tashi daga nowhere, sai kaga Allah ya zo ya sa yayi arziki. Ya fito daga ƙauye da mai yawa bai da shanun da zai yi kiwo ma, sai dai ya je na aro. Ya dawo cikin gari bai da komi, hala sai dai ya zama ɗan black market, yana kwana a waje. Amma sai kaga ya zama mai kuɗin da suna gasa da shi da waɗansu akan gidaje dogaye. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamanin da zai zama duniya za ta canza, wanda kake ganin su ba kowa ba sai su zama kowa, wanda kake tsammani zai zama kowa kuma ya cancanta ya zama kowa, sai ka ga shi ba kowa bane. Ai a da yawan ilimin ka ne yake baka. Shi yasa dan Karuna ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi, ilimi na ne yaban. Yanzu ilimi yana bada kuɗi? Za ka yi ilimi, ka yi digiri ɗaya, ka yi biyu, ka kasa samun aiki, ka je ka yi na uku. Sai ka gama, sai wani babban mai kuɗi wanda shi kuma an kore shi a jami'a ko firamare ma bai gama ba, sai ka zo kana lobbying, kana neman aiki, ya zo ya ɗauke ka.